Hannunki mana. Ke ma ka hannunki.
Kai, me haka?
Ke da ana malama ana miki magana kin mun daga sigari zaki kunna mutane a cikin gida. Ba ki da kunya ne?
Ke kuma awa? Ko a gidan ubana kafin na fito bariki, babu wanda yake takura mu. Balantana kuma na shigo gidan haya?
Baka bayanansu ka rubuta.
To, sabon salo kiran sallah da wasu. Har wani bayanan mu za a ɗauka sai ka ce hotel? Wannan wani irin gidan haya ne?
Wannan shi ma dokar gidan nan ce. Saboda haka duk wanda ya shigo sai an ɗauki bayaninsa. Saboda dan kan mu zo mu zauna da wanda ba mu san waye shi ba ko mutum ba shi da gaskiya.
A rashin sani mai sa kaza ta kwana da yunwa akan damin hatsi ba?
To, mun ji naku bayanan kuma mun karɓi tsarin ku hannu biyu. Allah ya sa kuma ku karɓi abin da za mu zo muku da shi.
Mun ma ji daɗi da kuka ba mu damar shigowa gidan nan.
A'a to ai mu ba mu da wani matsala, duk ma da irin abin da kuka zo mu za mu iya da ku. Idan kika ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to ya taka dutse ne.
Da a yau za mu fice daga cikin gidan nan ni da kai.
Ban gane a wani irin ɗanyen hukunci ne kawai ka yanke mana hukuncin barin gida lokaci ɗaya. Lafiya?
Me faru?
Makoma.